Kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah, da yake muna cikin watan Rajab ne, watan da aka haifi Imam Ali bin Abi Talib, wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka muka ga ya dace mu kawo wasu hadisai wanda za mu tunatar da juna akan wasu zantuka nashi. Imam Ali alaihi salam yana cewa mai aikata kyakkyawan aiki ya fi wannan kyakkyawan aikin kyau, kamar yadda mai aikata mummunan aiki shi ma ya fi wannan mummunar aikin kyau. Har wala yau Imam Ali alaihi salam yana cewa lafiyar jikin mutum tana ƙaruwa ne idan hassadarsa tana raguwa. Wannan hadisi yana magana ne akan cewa idan har mutum yana so ya tabbata da lafiya ko kuma ya kasance yana cikin lafiya a kowane lokaci, to tabbas sai ya rage wa kansa hassada. Duk da dai ba abu ba ne mai sauƙi, amma insha Allah idan mutum yana ƙoƙarin kwatantawa, insha Allah wata rana ma zai rabu da shi gaba ɗaya domin tabbatuwar wannan lafiyan tashi. Insha Allah iya abin da muke tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni domin jin me nake tafe da shi a wani shiri namu. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum warahmatullahi.